Bai kama sunan wani ba, bai ce da wane yake ba, kawai shi dai ya faɗa. Ya ce amma wasu yake ko ba haka yake? Ya ce ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. To bayan da ya wannan bayanai, galibi duk malamin da ya zo ya yi lacca, ba iya Professor Garkuwa ba, duk wanda ya zo ya yi lacca, in dai ni ne shugaban zama, to nakan yi tsokaci akan abin da ya faɗa, gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni, gwargwadon ilimi na. Na yi tsokaci, na ba da shawarwari, na yi maganganu. Kuma duk wanda, musamman ku ɗalibai na da ku nake magana, domin ku kuka lizumce ni, ku fi kowa sanin usulubi na da yanayin yadda nake gabatar da abubuwa na. Wanda dama ɗan kiɗan ka na jiyo wasan kaza ni, na fata an fahimci magana. Wannan ba da shi nake magana ba, dan ba abin da ya dame ni da shi. Amma ɗalibi na wanda ya yarda da ni, ya amintu da ni, ya san ya nake, ya san kuma ya nake gabatar da abubuwa na. Haka ne ko ba haka ba? Don haka duk wanda ya zo haka muke yi. To akan wannan tsari sai na karɓi mic ne tsokaci akan maganganun da professor ya yi. Shine ne maganganu akan cewa abin da ya faɗa gaskiya ne. Ni ma sai na kawo ƙarin wasu bayanai da misalai. Daga ciki na ce kai da shi, wanda ya ce ba zai yi da kai ba, kar ka cusa kanka. Kuma wannan tsari na ne, ra'ayina ne, ta iya yiwuwa kai ka ji za ka cusa kanka gurin da ba a neman ka, ni ban hana ka ba, amma ni dai ba zan cusa kaina inda ba a neman ba. Wannan shine kawai. To wannan maganar har a lokacin na ba da misali, na ce yanzu ina zaune gwamna ya kira ni. Jama'a, yau na saba faɗin cewa gwamna ya kira ni? Ku ɗalibai na da kuke tare da ni, ai kun san na sha faɗin wannan maganganu. Gwamna ya kira ni mun yi kaza, wane ya kira ni mun yi kaza, wane ya kira ni mun yi kaza. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ni ba na ɓoye abin da ke alaƙata da waɗannan mutane, waɗannan bayin Allah. Ban ɓoyewa. Wani lokacin har abin da muka yi tattauna nakan faɗa cewa mun yi kaza, mun yi kaza da su. Kuma a yau ma gwamna ya kira ni. Na rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau ma gwamna ya kira ni. Kul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai dai mutum ya mutu da bakin ciki wallahi. Amin amin. In dai wannan maganar cewa gwamna ya kira ni mun yi shawara, shikenan ta saka wa wasu ukumi a wuyansu, suna nan ina wutar jahannama su fada. To in kun jima ba ku fada wutar jahannama ba. Yau ma ya kira ni, kuma gobe ma zai kira. Allah ya saka da alheri. An gane maganar da kyau ko? So wannan maganar da na faɗa ta tayarwa da mutane hankali. Dan me yasa zan ce gwamna ya kira ni? Ah, to dan me yasa ba zan ce ya kira ni ba? Ina ruwanka da ni? Ina ruwanka da ni? To sai mutane suka kasu kashi uku game da bayanan da muka yi. Kashi na farko, akwai wanda dama gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya musu laifi. Ko ba haka ba ne? Ya musu laifi. To dama ai shugabanci haka yake. Duk kirkinka, na rantse da Allah, akwai wanda sai sun ji baka yi musu daidai ba. Haka kuma duk rashin mutuncinka sai ka ji sai wasu sun ji kuma ka kyautata mu. Yanzu Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi ba shine kullum aka kawo tarihinsa maganganun banza ake faɗa a kansa ba? Hassan al-Basri san da ya bi Hassan Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi. Akwai malamai da yawa da suka, ko kun san Hajjajin nan hafizin Alqur'ani ne? Kwana yake yana karatun Alqur'ani. Wannan ba alheri ba ne? Yana daga cikin alkhairansa. Asalinsa ma malamin Islamiyya ne mai karantar da ɗalibai Qur'ani. Daga baya ta juya ya zama shugaba, kuma aka yi rashin sa'a shugaba ne wanda yake da tsauri. To duk yanda kake ganin mutum bai da kirki, akwai wanda shi kuma ya kyautata mishi. Mai kirki, akwai wanda kuma shi yana ganin ya muna namar. Ba yadda za a yi ka tsira daga tece fitar mutane duk kirkin ka wallahi. To don haka akwai waɗanda kashi na farko da suka yi zage-zage, akwai waɗanda su gwamna ya musu laifi, don haka dan me yasa zan ce shi mutumin kirki ne? Dan me yasa zan ce ya kira da mun yi shawarwari? Ba wanda bai san shi ba. Wannan al'amari zai kawo ƙarshen shi. Kafin nan bari in ba da misali. Ko kun san cewa gwamna ya so ya soke 'yan bola jari tun kusan shekara 3 da ta wuce?
Akwai ciyaman ɗinsu na yanzu, Adamu Aliyu Baban Maryam, ɗalibinmu ne, ɗan midiyarmu ne kuma. Wata rana muna mota tare da shi, wallahi sai yake gaya mun, yake ce min, "Malam, muna da kishikishin cewa gwamna zai soke 'yan bola jari." Na rantse da Allah, ko gama sauraron sa ban yi ba sai na ɗauki waya. Muna mota tare da Adamu Aliyu Baban Maryam, ciyaman na 'yan bola jari na yanzu. In ƙarya na yi masa, don Allah Malam Adamu, kar ka gani malamin ka ne ko wani abu, ka fito ka ƙaryata abin da zan faɗa yanzu. Don Allah ina roƙonka. Yana umara yanzu, ko ya dawo ne Malam Ismail? Ya dawo ko? Wannan bawan Allah muna mota tare da shi, bai gama magana ba wallahi sai na ɗauki waya sai na kira gwamna. Ina kiransa kwa sai ya ɗaga. Muna gaisa, sai na ce, "Labari ne ya iso da cewa za ka soke bola jari, me gaskiyar wannan maganar?" Sai ce, "Gaskiya ne malam, har ma na yi setting kwamiti, kuma na sa ciyaman ɗinsu shine Commissioner of Justice Ciroman Gombe." Sai na ce, "To ni ba zan yi magana da kwamitin ka ba, ni da kai zan yi magana. Ina roƙonka ka duba girman Allah, waɗannan mutane suna da amfani kuma sana'arsu tana da kyau. Na san akwai bara gurbi, babu sana'ar kuma da babu bara gurbi. Yanzu sana'ar yan ataba sana'a ce ko ba sana'a ba ce? Ba bara gurbi a cikin su? Yan nafe sana'a ce ko ba sana'a ba ce? Ba bara gurbi a cikin su? Yan sai da doya sana'a ce ko ba sana'a ba ce? Ba bara gurbi a cikin su? Babu wata sana'a da ma'aikatan gwamnati duka, babu sana'ar da babu bara gurbi a ciki." Nace masa, ina haɗa ka da girman Allah, a duba waɗannan mutane, in akwai wani tsari da gwamnati za ta yi musu, ta yi musu, amma banda maganar sokewa, Your Excellency. Yayi shiru, ya ce, "Kai Malam Albani, to ba damuwa, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, in Allah ya yarda za mu duba." Shikenan. Daga nan sai yayi shiru da maganar soke bola jari, maganar sai ta mutu. Wallahi haka muka yi da gwamna. Maganar soke bola jari bata sake tasowa ba sanda aka yi zanga-zanga. Da aka yi zanga-zanga sai aka ɓaɓɓalla kayayyaki, aka je aka kai wa wasu suka sayar, aka sayar musu, suka saya. Gwamna sai ya sake fitowa ya ce zai soke bola jari. Nan ma na sake kiransa na isar mar da sako. A wannan karon mun yi ba daɗi da shi kansa gwamna, ya faɗa na faɗa, ya faɗa na faɗa, wallahi tallahi. Amma daga ƙarshe ya fahimce ni, ya ce, "Malam, na fahimce ka, kuma in Allah da zan duba wannan yanayi, amma dai sun yi barna, an yi kaza." A cikin maganganun da na faɗa mar, na ce masa, ai na ga bidiyon ciyaman ɗinsu, wancan ciyaman ɗin da ya sauka, ya yi bayani cewa bai yadda ba a buɗe shagunan bola jari sati 2 kafin zanga-zanga. Haka sati 2 bayan zanga-zanga bai yadda a buɗe shago a sayi kaya ba, saboda ya san akwai wasu daga cikin mutanen su bara gurbi za su iya yin wani aiki na barna. Sai na ce, to mutumin da a matsayinsa na shugaba, Your Excellency, zai fito ya ba da wannan sanarwar, to yana da kyau shi ma an tashi hukunci a duba yanayinsa, tunda a matsayinsu a shugabance sun yi abin da ya dace. To a zo a ce an soke su kawai babu wani abu, akwai buƙatar a tsaya a yi nazari. Gwamna ya amsa mu. Daga nan ita ma maganar talafa. To ban tashi sanin an soke bola jari ba. Ina Kaduna, akwai program ɗin da muka yi mai suna Sawa'i, wanda muka je muka yi kwana 5 da manya-manyan malamai har daga ƙasashen waje. Muna kwana na uku, mun yi shiri, mun fita break, wanda Africa TV ta shirya shirin, kuma sun yi ta sa shi a cikin Ramadan ɗin nan, har yanzu ma suna kan sakawa. Mun fita break, sai na ɗauki wayata sai na buɗe. Ina buɗewa kawai sai na ga cewa gwamnan Gombe ya soke bola jari. Nace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ciyaman ɗinsu ne yanzu, Adamu Aliyu Baba Maryam, shi na kira. Nace masa, "Me ya faru ne nake gani? Me gaskiyar labari?" Yace, "Wallahi malam, da gaske ne." Nace, "To fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kan tunda an riga an kai ga wannan mataki, sai ku yi haƙuri." To daga baya sai na samu sanarwa cewa ba an soke su ne gaba ɗaya ba, za a yi musu tsare-tsare ne a gyara su. Adamu Aliyu Baban Maryam, ciyaman ɗinsu ne yanzu, ya ɗebi mutane wa gwamna magana ga yanayin yadda duk dokar da gwamnati tsara musu za su bi, don Allah a dawo da su. Ya yi ƙoƙari wannan bawan Allah, wannan ƙoƙarin da ya ma shine dalilin da ya sa daga ƙarshe suka yi ittifaƙin su zaɓe shi a matsayin shugaba. Kuma suka yi ittifaki suka zaɓe domin mutumin kirki ne, ɗalibinmu ne, muna tare da shi a nan gurin. Ina fata an fahimci magana. Daga ƙarshe dai, bayan dukkanin wani tsare-tsare da shiga da muka yi da shawarwari da muka yi ta bayarwa, yanzu dai bola jari ta dawo ta ci gaba da aiki ko bata dawo ba?
Ta dawo. Yanzu don Allah, irin wannan shawarwarin na shiga cikin al'amuran al'umma alheri ne ko sharri ne? Kuma laifi ne in zo in ce ana ban dama na shiga in ba da shawara, ko kuskure ne? Laifi ne ko daidai ne? Daidai ne. Saboda ai in sun yi ba daidai ba, ba raga musu muke yi ba, ko ba haka ba ne? To dan me yasa in sun yi daidai kuma ba za mu zo mu ce sun yi daidai ba? Wannan ya zama zalunci kenan. Wannan kenan. To a ƙarƙashin wannan, wannan bawan Allah sai na faɗi cewa ga irin abin da yake min na ya kira ni ya ban shawara, na ba shi shawara. Sai nake cewa, shin yanzu zaka haɗa tsakanin wanda zai kira ka dan ya nemi shawararka da kuma wanda ba bai san ma kana garin ba, ba ruwansa da kai, ba zai neme ka ba, sai ya shigo ya fita, bai san ma kana gari ba? Haka ne ko ba haka ba? Wala Allah ma ka nemi tusa kanka amma a ki baka dama. Akwai maganganun da bana so na yi su, amma na rantse da Allah in kuka kai ni wuya, wallahi tallahi zan yi su. Bana so ne wasu maganganu, amma in kuka kai ni wuya, wallahi zan yi su. So na ba da waɗannan misalai, shikenan muka yi karatu na a nan muka tashi. Menene abin faɗa a ciki? To don haka kashin farko akwai wanda gwamna ya musu laifi yasa suka dinga zage-zage. Dan me yasa zan faɗa haka? Kashi na biyu shine waɗanda suke ganin dole sai mun bar wata tafiya mun yi tasu. Dole mu sai mun bar wata tafiya mun yi tasu. To ni dai na faɗa muku a tsari na ni, idan baka shigo da ni cikin harkar ka ba, ni ma ba zan shiga cikin harkar ka ba. Ba zan shiga ba. Kuma in mutum zai mutu, in zai zama shugaban maguzawa wajen ruga mun ashar, na rantse da Allah ba zan yi abin da yake so ba, sai abin da na ji na gamsu da zan yi. Kuma sai an gamsar da ni sannan kafin na yi. Ba kun ce ni ba kowan komai ba ne ba? To dan me yasa na dame ku? Ba kun ce ni ba ko ni waye ne ni? Eh, na yadda. To ni waye? To dan ni ba kowa ba ne, dan me yasa na ishe ku? Ku watsar da kashi na, ku je ku yi harkar gaban ku mana. Tunda ni ba kowa ba ne, ko ba haka ba ne jama'a? So don haka sai na gamsu da tafiya, kuma sai mutum ya saka ni cikin al'amuransa. Kuma na sha faɗa a nan, duk alaƙar da take haɗa ni da waɗannan bayin Allah, babu abin da nake ɓoye mu. Ku ne ɗalibai na, ku ne muke karatu da ku shekara da shekaru. Akwai fuskokin da tun da na fara karatu a nan ina ganin su har rana mai kamata yau. Don haka ku ne zan wa adalci, kuma ku ne kuka cancanci ne wa bayani. Wanda duk ba shi da alaƙa da mu ko nan masallacin ko harkokina, ni ma ba ruwana da shi. Ya je harkarsa, ni ma na yi tawa. So saboda haka wannan shine abin da ya faru. Na ce ba zan yi ba. To dole ne? Kuma wanda duk nake alaka da su da na shigo cikin mu'amalar su, ai kowa jinyar Malam Abubakar Sadiq Pharmacy ga kwamanda. Mu muna Saudiya, su suke ta isar mana da maganganu, an yi kaza, an yi kaza, an yi magana su Malam Ahmad ga sunan. Kusan naira kusan miliyan 8 bawan Allah nan ya ware akan za a yi wa Malam Sadiq Pharmacy aiki. Allah ya kaddara ba a je zuwa ga matakin aikin ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa. Yanzu wannan ya cancanta mai masa godiya, Bala Bello Tunka mai masa fatan alheri, ko bai cancanta ba? To shikenan sai mu ja baki mai shiru. Yanzu akwai wanda bai san da wannan magana ba sai yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda bai san da wannan magana ba sai yanzu. To ɓoye ta ɗin alheri ne? Dan me yasa ba za a faɗi alherin mutum ba in yayi alheri? Ya ware kuɗin da ya kai wannan. Kuma wallahi bari in faɗa muku, ire-iren wannan abubuwan ban san adadin wanda na sa Bala Bello Tunka yayi na majinyata da mara lafiya ba. Kai wallahi kafin wannan akwai ma wanda ya so ya mana ƙarya da ciwon ƴarsa. Ya turo min hotunanta cewa wani abu ya fito mata, wani kabar ƙari, za a yi kaza, za a yi kaza. Ne masa magana, ya tambaya nawa ne kuɗin, nace kaza ne. Wallahi har ya turo min kuɗin, sai kuma ya kira ni ya ce min, ka malam fa na tuna ashe ina da kuɗi a medical center, domin Bala Bello Tunka ajiye kuɗi musamman a medical center. Duk case irin wannan wanda ya gagari kundila, ya yarda da case ɗin aka kai masa, haka zai sa Manya-manyan likitocin medical center su yi handling case ɗin kawai, su cire a cikin kuɗin da yake hannunsu. Abin da yake yi kenan. Sai ce man, ai ina da kuɗi ma a medical center, ka ce masa ya je ya samu wane wane kaza a yi aikin kawai, za su cire wannan kuɗin kuma a dawo da shi, ko kuma ma zan kira ka daga baya. Wallahi bawan Allah nan ashe ya samu kuɗin da za a yi aiki, amma ya zo dinga mana ƙarya. Amma wallahi kwamanda, ikon Allah da ke da ni da Bala Bello Tunka duka kyakkyawar niyya muka saka, sai gashi Allah ya tona masa asiri muka gano shi. Ban taɓa faɗa muku wannan magana ba sai yau. Shi ai Bala Bello Tunkan yana ji na ai ko? Idan ƙarya na faɗa ko abin da na faɗa ba haka yake ba, ai zai iya cewa malam ba haka muka yi da kai ba ko? To irin wannan maganganun ne sai mutane, to kai baka zo ka ba mu dama kace mu taimaki wani ba ko mu yi wa wani ba, so kake dole sai mun zo. Wa yuriduna an suna nufin a yabe su da abin da ba su aikata ba. An yuhmadu bi ma lam yaf'alu, wa yuriduna an yuhmadu bi ma lam yaf'alu. Mutum na biyu wanda zan ba da misali da shi shine Malam Sadi. Ya kwanta ya rasu jama'a. Ga kwamanda yanzu wannan shine sati na uku da muka yi meeting akan case din Malam Sadiq. Kun san Malam Sadiq ɗan kasuwa ne, Malam Sadiq mai da'awa ne, ya yi abubuwa da yawa a rayuwarsa. Kuma ka'ida ne mutumin da ya kwanta ya rasu irin wannan, dole ku je ku bibiyi al'amura akalla guda uku zuwa huɗu. Na farko, wa suke bin sa bashi? Na biyu, wa yake bi? Na uku, me ya bari wanda za a raba gado? Na huɗu, me ya wasiyar da ya bari? Na biyar, ina makomar iyalansa da 'ya'yansa? Waɗannan abubuwan duk mutumin da ya kwanta ya rasu ba a samu wanda za su mar gata akan wannan ba, ko kuma ƴan uwansa ba su tsaya suka yi mar gata a waɗannan abubuwan guda biyar ba, wallahi ba sa ƙaunar shi. To muka haɗa su kwamanda, su baban Maryam, Allah ya saka musu da alheri, Muhammadu Sani Bashiru Ali, muna tare da su, su baba Ibrahim, su manajan alheri da dai sauran bayin Allah da ƴan uwansa. Muka je muka fara tattaunawa. Ko kun san abin da muka gano? Aƙalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8. Sama da naira miliyan 8, ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kaɗai ya ba mu taimako a wannan abun muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kayi. Amin, amin mana. Waɗannan fa su ne ayyukan da muke wajen tarewa al'ummarmu wasu matsaloli da suke iya bujuro musu wanda ba za su iya yi wa kansu ba. Rashin lafiya, harkar makaranta, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Su ne fa. Duk waɗanda nake hulɗa da su, su sun san me yake alaƙata da su. Sun sani. Kuma na faɗa muku a nan, ba zai hana kuma in mutum ya ga irin abin da nake, yace malam kai ma ga miliyan 1 in kalmashe ta ba. Ba wallahi ba zai hana ba. In za ka mutu sai dai ka mutu. Ah, to arne ne ni? Tsakani da Allah jama'a. Tsakani da Allah. Eh, Malam Yakub, tiya. Wanda aka in yaban ni ma karɓa zan yi. Amma dai manufar mu shine kawo wa al'umma sauƙi, taimakon bayan Allah. In Allah ya mana wani tagomashi, mu ma muka samu wani abu, ba za mu ki karɓa ba. Ana wa annabi, annabi yana cin kyauta ma shi, sadaka ne baya ci, haka ne ko ba haka ba? To mu ma an ba mu kyauta muna ci. Mu da ke ba tsarkakakku ba ne kamar Ahlul Bait, har da sadaka cinye ta muke yi. Ina fata an fahimci magana. Amma su Ahlul Bait ya kyauta suke ci. Su manzan Allah da shi da ƴaƴansa da jikokinsa ko? To wannan shine. So saboda haka Dr. Jamilu Isa gwamna ya ɗauki miliyan 3 ya bayar. Sai mu ja baki mu shiru. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya biya shi da aljanna. Allah ya ji kan hajiya da alhaji. Allah ya bashi abin da yake nema kuma. To wannan fa su ne bayanan. To tunda kun ce ni ba kowa ba ne, na yadda ni ba kowa ba ne. Kun ce hassada nake, aje dai. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba.
Na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su. Yawa, a'a, na bar su wallahi ba zan yi su ba. Amma su bi ni a hankali, ba ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi tawa. Wannan kawai shine al'amarin siyasa. Kuma ra'ayi ce, riga ce. Mun ga dama mu yi wanda muka ji ya dace, mun ga dama ma sai mu tattara kowa mu watsar, mu tafi APGA, jam'iyyar Ojukwu, sai mu je mu ɗauko ta, mu ce kuma ita za a yi. Ba shi kenan ba? So ra'ayi ne, riga, kowa da irin tasa. So zage-zagen ku ba zai hana ni magana ba. Kar ku ɗauka cewa ni matsoraci ne. Wallahi ni bana tsoron kowa da ka ganin nan. Yawwa, kuma in dai zagi da aibanci zai hana mu magana, da ya hana Annabi Muhammadu magana. Wannan irin zagi ne ba a yi manzan Allah ba? Ga nan, karanta suratu abin nan, suratul Shu'ara, karanta suratul Furqan, ka ji maganganun da aka yi manzan Allah, amma bai daina da'awa ba. Kawai ka faɗi gaskiya, kai dai kar ka yi abu da nufin cutar da kowa. Ka faɗi tsakaninka da Allah. Abin da na faɗa, na yi sharhi ne akan bayanan da professor ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma a kansa nake, a kansa nake. Kuma ba zan yi harka ba sai an sako kana wulaƙanta ni ba. Wallahi baka isa ba, kowa yi kai, ba zan bi ka ba. Wanda ya ji ya gamsu da kai ya je yi. Kuma wallahi akwai abubuwan da muke ankarar da mutane, amma za su gane kuskuren su idan ba su kiyaye ba, wallahi. Kuma fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibadi. Haka mu'minu ali Fir'auna ya fara: fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Saboda haka 'yan tsokaci ne, saboda kada wanda ya ji mun yi shiru ba mu ce komai ba ya ɗauka cewa ba mu da magana ne. Kuma ku ɗalibanmu wanda kuka gamsu da mu, idan ba ku ji mun yi magana ba, za ku ga cewa wala Allah to ko ba mu da gaskiya ne cikin maganganunmu. Saboda haka dole ne mu ba da amsa. Don haka wasu maganganun ba kana so ne kake yin su ba, amma kana duba maslahar al'umma ne sai ka zo ka yi su. An gane maganar da kyau ko? Wanda haka ba ma nufin kowa da sharri, kar ka nufe mu da sharri. In kuma ka nufe mu, to shikenan, zai koma kanka. Ni ba ruwana da kai, harkar gabana nake, kai ma ka je kai harkar ka. Wannan shine. Kuma duk wanda alheri ya haɗo da shi, zan faɗi cewa alheri ya haɗo da shi. Wanda majalisun mu dama ban ɓoye wa kowa ba. Yawwa, tsarin mu kenan. Ba mu ja ku akan jahilci ba, kuma ba mu ce muku za mu muku dungu ko mu ɓoye muku wani abu ba. Ban gaya muku ba, ban ɓoye muku ba. Ko matsayi aka bani nan, sai na zo na faɗa muku. Eh, me ne abun ɓoyewa a ciki? Ai akwai wanda an babba su matsayin, kun ji labarin su ne? Senior legislative ne 8 aka bani nan, har takardar na zo na ɗaga muku anan, na ce abun nan, abun nan, abun nan, abun nan, Ali Isa Jesi ya bani. To me a ciki? In na san bana so a gane, dan me yasa zan karɓa? Ko ba haka ba ne? Amma in karɓa in dinga babboyewa a kar? A ni ban iya munafurci ba, ni ba munafikin mai da'awa ba ne. A ni ban iya munafurci ba. Saboda haka na karɓa, kuma kullun alad yana shigowa. Yanzu ma yau muna nawa ga wata ne kamar? Nawa ne? 30 ne ko? To ko yau da daddare zai sauka. Yau ya kare? To gobe 1 ga wata ko? To ko yau da daddare ko gobe in Allah ya yarda. Eh? Za ta fashe insha Allah ta'ala. An gane maganar da kyau ko? Da aka naɗa ni ɗaya daga cikin board members na Pilgrim Board, na zo nan na gaya mu. Ko ba haka ba ne? Na gaya mu. Kuma shi ma muna nan muna ciki har yanzu. So babu wani abu a ciki, kawai abin da ni nake faɗa shine duk mu ji tsoron Allah, kuma mu yi abu saboda Allah. Yawwa, baka san alaƙa ta da Allah ba. Wala Allah na fi ƙarfin ka ba yadda zaka iya yi da ni wallahi. Baka san sirrukan da yake tsakana da Ubangiji ba. Dan haka ba ruwanka da ni, ka yi hankali da ni. Dama an ce ba faɗa da malam ba tsakiyar dare, to ka yi hankali da ni wallahi. An gane maganar da kyau ku? Allah ya shiryar da mu. So don haka a yi haƙuri, mun ɗan yi bayani ne saboda wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimina. Eh, mukan billa filla da ayoyi saboda hanyar mutanen banza ta fito fili. Sannan gobe in Allah ya yarda za mu koma karatunmu na Mowa Muhammad Kambu, masallacin da yake kusa da gidana, insha Allah ta'ala. Saboda haka a wannan sanarwa, Malam Ismail, sai ku shirya flyer mai kyau Masallacin Muwa Muhammad Kambo, kuma za mu sa sabon littafi ne. Ɗazu magana da kuka ji ina yi ɗazu da wani akan nawa ne kuɗin aiki kaza, magana buga littafin da za a yi karatun ne insha Allah ta'ala. Kuma ya ce gobe ƙarfe 4 za mu samu aikin. Da haka duk wanda yake sha'awa sai ya dira wannan masallaci gobe, za mu kaddamar da sabon littafi kuma za mu fara daga nan dai har gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ka yi da mu, na rantsi da Allah, insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya sa mu lafiya ba lafiya. Abinda muka yi faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ko, Allah shi yafe mana. Hadha huwa ma indana, billahi tawfiqi. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.